Gidan haya kashi na shida, wallafar Badiya Beauty Queen. Harara Iyabeji ta zabga mata, ai na san naki ne shi yasa na yarda shi. Lalle ma Iyabeji mun riga ki zuwa layi, ai cewar Inno. Ba ku damu da ku samu ruwa ba, ai wuri kuka samu kuka tsaya. Dalla can matsa min, Maman Ladi ta bige robar hannun Iyabeji. Ruwan ya zube ta sanya nata robar. Haushi ya kama Iyabeji, ita ma ta kifar da ruwan Maman Ladi. Nan fa faɗa ya ƙaure tsakaninsu. Abulle ganin yawanci hankalinsu na wurin rabon faɗa ya sa ta dinga jidar ruwan tana kaiwa ɗaki. Maman Dare ta yi dariya ita ma ta bi sawun Abule. Lura da hakan da Inna Talatu ta yi ne ya sa ita ma ta tara robar ta bakin famfo. Ai kuwa matar malam ta kifar da shi tana faɗin, algungumai kun wani zo kuna jidar ruwa. Mari aka sauke mata wanda ya tilasta mata yin shiru. Inna Talatu ce riƙe da robar ta tsaye tana hararar matan malam. Ke ce dai algunguma ba ni ba, banza kawai mai halin matsiyata. Talatu ni kika mara, kina da abin yi ne? Haba, sai faɗa kuma ya tsarke, suna yi suna jifar juna da robobin ruwa. Maman Ladi ta yarda Iyabeji ƙasa, gashi wurin duk ruwa ne, ai kuwa ta bugu sosai ta kasa tashi. Maman Dare na son shiga kuma tana tsoro, na haka ta je taimakon daga Iyabeji wanda ya yi daidai da matar malam ta jiyo bokitin ƙarfe ya sauka kuwa kan Maman Dare ta zube ƙasa jikin Iyabeji. Kuka Iyabeji ta sa tana tsine masu Maman Ladi. Da ƙyar Maman Dare ta miƙe tana dafa da kanta ta taimaka ma Iyabeji ta miƙe. Hayaniya da faɗa sosai suke yi a bakin famfo. Shigowar Malam Lawal mijin Maman Ladi ne ya sanya Maman Ladi barin wurin da sauri, ganin shi da manyan ledoji a hannu. Ta amsa tana mai sani da zuwa. Washe baki yayi ya ce, ke kam kin iya hayuwa wallahi, wannan arziki duk dalilin hayuwa ne, ya faɗi tare da shigewa ɗaki. Gurar da Maman Ladi ta sace ta dakatar da faɗan da matan gidan ke yi, suka jiyo suna kallon ta. Yara suka dinga shigowa da kayan abinci suna zubewa ƙofar Maman Ladi. Ladi ta ƙarasa tana faɗin, Maman Ladi wannan kayan fa. A hayye duniya Ladi da gulma, to bar na je ɗaki da tambayi wanda ya kawo sai na zo na baki santori wato story. Ta shige ɗaki ta same shi. Baban Ladi, ina ka samu kaya haka? Ke dai bari uwar gida, kayan toshen Ladi ne, wani attajiri ya ganta shine ɗazu ya kira ni ya ban wa'innan kayan, ya faɗi yana ƙirgo kuɗi a aljihun 'yan 200. Maman Ladi ta warce kuɗin tana cewa wannan rabona ne kenan ko na san dai an baka naka. Kayya Maman Ladi, kina da garajen haƙuri, ba ki sanyi dama wallahi. Yanzu yaushe za mu sanya bikin? Sati 2 kawai za a saka saboda mahassada malam, cewar Maman Ladi. Yaɗa kai yayi yana gyara aljihun shi wanda ke damƙe da kuɗi. Galala matan gidan ke bin kayan da kallo kamar makafi sun warke makanta. Nan suka fara kuskus aka manta da batun faɗar ruwa. Fitowar Maman Ladi daga ɗaki tana washe jajayen haƙoranta ya sa suka marmatso kusa da ita domin jin kanun labarai. Ladi ce za ta auri wani attajiri, shi ne aka kawo wa'innan kayan. Ku duba har da su buhun shinkafar waina, wallahi na samu ƙarin jari. Yanzu Ladi nawa take da zaki aurar da ita? A'a Talatu, kai dai kina bakin ciki kan wannan abin arzikin da na samu ne. To wani mai arziki kenan za ta aura? Matar malam ta yi tambayar. Sai ranar aure za ku sani, nan da kwana 14 za a yi bikin. Nan aka dinga chapter ana duba kayan arziki. Inno da Inna Talatu muraran suke nuna bakin ciki kan kayan, yayin da Maman Dare wacce har gefen goshinta ya kumbura sanadin wannan bokiti ke nuna ma Maman Ladi illar auren. Ya beji dama da ta samu ta tashi ɗaki ta wuce da alwashin sai ta rama. Maman Ladi kuwa sai rawar kai take tana nuna isa da takama diyarta za ta aure mai arziki. Matan mai anguwa sai murna suke ganin ana gyara ɗakin amarya, suna fatan za su huta da wani masifar tashi. Sun tambaye shi wace ce amaryar, ya ki faɗa musu, wai kada su je su yi mai munafici da suka saba, shi yasa suka saka mai idanu suna kallon duk abin da yake yi. Mai anguwa zaune a cikin zaure tare da Baban Ladi. Kai Lawal, nawa ne sadakin? Sannan ka tabbata wannan shegiyar matar taka bata san ni zan auri diyarta ba, cewar mai anguwa. Ka ba da jaka 10 ranka ya daɗe, kuma na rantse maka bata sani ba, ce mata na yi wani attajiri ne. Haka ya ƙirga ya miƙa yana washe baki ya kusa zama ango. Shi kuwa Malam Lawal gida ya nufa ya damƙa ma Maman Ladi kuɗin sadakin, ita kuma ta miƙa ma Inno Dillaliya da ta kawo mata kayan gado da durowa. Ana ta shirye-shiryen aure sai gyaran amarya Maman Ladi take, yayin da matan gidan wasu ke bakin ciki wasu kuma suna taya ta murna. Sosai Maman Ladi ta shirya ma wannan aure, ganin kuɗin sadaki jaka 10 wanda a tarihin unguwar ba wadda aka taɓa ba irin wannan kuɗin matsayin sadaki. Hidima sosai matan gidan ke taya ta, kama daga kan alkaki, dubulan, nakiya da sauransu. Ranar aure, ranar gidan 'yan haya ya cika sosai domin gayyata Maman Ladi ta yi Na auren tilan diyarta ana hidimar girki, amarya an sha atamfar batik cikin kayan auren da mai anguwa ya aiko. Ƙarfe 2 aka ɗaura auren Zainab wato Ladi da ango Nasiru Tanko mai anguwa. Maman Ladi an ci kwalliya ana tsakiyar jama'a. Wannan saƙon ya iske ta a hargitse take tambayar wani mai anguwa aka ba auren Ladi, wanne kuwa bayan mai anguwa Tanko, cewar Inna Talatu da ke tsaye bakin ƙofa. Ai a 80 maman Ladi ta fito tana ƙwallo da duk abin da ta gani a hanya, tamkar zararra tana kwala kiran sunan baban Ladi. Mutane da aka gayyata suka dinga kallonta domin ba su san komai ba. Matan gida kuwa sai ya muɗiɗi suke da ita suna dariya. Shigowarsu kenan daga gurin ɗaurin auren. Mazan gidan, baban Ladi na gaba suna biye da shi a baya. Yana sako kai ya ji an shaƙe shi sosai ba da wasa ba. Ƙoƙari yake yakice daga riƙon amma ya kasa. Maman Ladi da ta yi shakar ta wanke shi da mari tana faɗin, "Munafiki, macuci, ka ce min wani attajiri zai auri Ladi, ashe wancan shegen ne. To wallahi sai an warware auren nan muddin kana biɗar zaman lafiya da ni." Jiya kai kawai yake yana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙonta. Mazan na ta aikin ba da haƙuri, inda matan da ke wurin suka maida ta tamkar talabijin suna ganin ikon Allah. Da ƙyar ta sake shi, ai kuwa yana ji ya sha ya saka ƙafa sai hanyar waje yana faɗin, "Na rantse da Allah aure ya auru, na ga uban da zai ƙwace shi, mahaukaciya kawai. Zaka dawo ai wallahi zaka san da Hajara uwar Ladi kai a gidan nan." Ina labarin mai anguwa? Ku biyo ni a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Shin ya wannan fadakala na 'yan gidan haya zai ƙare? Ga dai shi na ɗaura auren Ladi da mai anguwa. Shin wannan aure maman Ladi za ta yadda a kai ɗiyarta gidan mai anguwa? Duk ku biyo mu cikin shiri na gaba. Mun gode.